Tofa turkashi. A yayin da rundunar tsaron sojojin Najeriya suka fito suka ƙaryata batun shigowar sojojin Faransa a Najeriya, a yanzu haka dai gaskiya na shirin yin halinta, inda muke ɗauke da wani bidiyo kamar yadda kuke gani. Fitaccen ɗan gwagwarmayan nan a Najeriya, Mahadi Shehu, ya wallafa wannan bidiyo tare da wallafa bayani akan gaskiyar wannan al'amari a shafinsa na S. Kamar yadda kuke gani dai, Mahadi Shehu, ɗaya daga cikin jajirtattu a Najeriya, mai kishin Najeriya da kuma son ci gaban arewacin Najeriya a kodayaushe, tabbas ya fito ya tona asirin Tinubu da kuma ƙaryata batun rundunar sojojin Najeriya da suka yi akan cewar wai ba su kawo sojojin Faransa a Najeriya ba. To sai gashi dai a yanzu haka maganar da ake sun sauka a birnin Maiduguri, daga nan kuma za a baza su shauran jihohin arewacin Najeriya. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka, hujjojin da Dr. Mahadi Shehu ya zayyana ne a shafinsa na X, inda ya rubutu da dama kamar yadda kuke gani dai. A don haka muna tare da ɗan gwagwarmayan nan Alhaji Bubakar daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasashen Afirka sun tsaya da ƙafafunsu, ya yi mana ƙarin haske akan wannan batu na Mahadi Shehu kan mahangarsa da kuma tunanin da ya da kuma binciken da ya akan maganar sojojin ƙasar Faransa a Najeriya. Yaya gaskiyar maganar take da ƙarin wa'adin wata 6 na fitar AES, Nijar, Mali, Burkina daga ƙungiyar nan ta ECOWAS wacce ake kira CEDEAO a Faransance? Tabbas Elhaj ya ce tsuguna bata ƙare ba. Faransa ta sha alwashi sai ta kawo matsala ga ƙasashen AES, don haka mu farka, tsuguna bata ƙare ba. Suna shirin haɗa baki da ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin tarwatsa arewacin Najeriya da ma Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, duk dai a cikin wannan fashin bakin siyasar AES da Najeriya. Daga Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka za ku saurari bayanai daki-daki, dalla-dalla a taƙaice. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana mafita a dukkan al'amarin da za mu shiga ciki wanda za mu rasa ya za mu yi da shi, kamar a yanzu dai halin da Najeriya ke shirin faɗawa a hannun Bola Ahmed Tinubu. Allah ka kawo mana ɗauki a cikin wannan lamari, ka iya mana Allah, ba za mu iya ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron Alhaji Bubakar Musa Garba ɗauke da bayanai tare da fashin baki akan wannan al'amari. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube, ko wanda suke bibiyar mu bisa kan Tuspurle Niger, ko kuma kafa ta Ahli Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa don mu faɗakar da al'ummar mu. To a wannan sahiya ta yau, insha Allahu, zan yi magana a game da wannan jita-jita da ake yi na sojoji na Faranshi da suka tafi Najeriya tuni, wanda Tinubu da gwamnatin shi suna ta kakkaryatawa, sun ce ƙarya ne. Kamar yadda na yi ɗan tsokaci a game da shi a cikin hilin Afirka Mu Farka, wanda na ce in Allah ya so ya yarda, in na bincika na bincika na ga al'amuran da suke faruwa a Najeriya, zan huto in sake yin bayani a game da ita wannan jita-jita da ake cewa sojojin horon shi tuni ma suna Najeriya. To wannan kuma biri yayi kama da mutum. Biri yayi kama da mutum. To a bisa kan shahi na Twitter na wannan ɗan gwagwarmaya kuma ɗan siyasa na Najeriya, Dr. Mahadi Shehu, ya huto ya yi magana, ya ce "End of denial", ya ce ƙarshen ƙaryatawa cewa wai sojojin horon shi ba su zo ba Najeriya. Wanda an nuno a cikin talabijin ne na Najeriya ne, wanda ya ta yawo a cikin yanar gizo, na nuna shi babban hafsan sojoji na tsaro na Najeriya iya nan iya magana da su waɗannan 'yan jarida, kuma ga nasaru na a bayan shi, kuma duk wannan nasarun na bayan shi kama da sojojin horon shi suke.
Duk da ban lura da kyau ba in ga kamar wani drapeau ne a jikin wannan kin nasu, tun da yawancin sojojin na Faranshi ko na America ko na wani mi kana gane, amma wannan daga ganin su na san sojojin Faranshi ne, ba sai an gaya mini ba. Wannan sojojin Faranshi ne wanda suke bayan shi. Sojojin America daga na gan su ko shahwa ne da a barci na san sojojin America yadda suke. Eh, wannan ba wannan sojojin Faranshi ne wanda aka gudu. To yanzu ya karyata, sun karyata cewa a ba wai sojoji ba ne, shi kuma ya ce a ga sunan sun zo za su taya su yaƙi da Boko Haram. Sun sabka Maiduguri ne, a yanzu suna Maiduguri sojojin na Faranshi. Wannan kai kawo da Tinubu yake ai ba banza ba ne. Kuma yanzu kun gani biri ya kama da mutum. Yanzu duk abin da ya sa bisu so wayannan ƙasashe na IS su huta su bar sai yawo kenan. Suna so har lokacin da za a samu a tarwatsa IS kin nan su gani dai kafin wannan wata 6 da suka ba da na cewa ƙofa tana buɗe kenan. A wannan lokaci ma za su yi ƙoƙari su ga sun yi destabilization ƙasashen wannan na IS. Dan haka ina jan kunnen IS, wallahi sun matallahi mu kiyaye. L'heure est très grave, mu kama jikinmu. Kalmi wannan kan mu yi abin ne ya kalmi sanya, kalmi saka jiki da yan sai yawo. Yan sai yawo horon shi ne fa. Wannan karnan farauta ne na horon shi. Wannan manyan bayu ne na nasaru. Duk abin da nasaru suka ce shi za su yi. Kun ga a taron ma da aka yi na shekaran jiya, nasaru ne layi guda suna kallon su. Duk abin da suka faɗi a cikin takardar nan, abin da nasarun suka rubuta musu. To tunda yanzu wa'adin shekara guda ba su dawo ba, to kenan yanzu a ƙara. Tunda a shekarar nan guda abin da suka yi dibi su samu a cikin ƙasashen nan guda uku su kawo matsala a wata ƙasa ko a yi juyin mulki a wata ƙasa. In ya so kenan shi kenan sai su raunana, in ya so daga ƙarshe su ce to shi kenan kawai gara ma wannan abin a bari a koma demokradiyya, bari mu koma sai yawo. Wannan ne shekara ɗaya da aka ba da su the founding father da suka yi, le père fondateur na ita wannan sai dai yawo. An ba da shekara guda ne don a yi ta nazari yadda za a yi a gani in ma mutum iya so tsaya ne ko wanda za a shawo al'amarin al'amura, ko kuma in akwai wani sauyi da mutum yake gani ko wani abubuwa da aka ma wata ƙasa, to za a yi ta tantamnawa ne tsawon shekara guda a ga an shawo kan al'amarin dan ƙasar ko ta dawo, ko kuma a yi abubuwa dai na protocol na huta da sauransu, wanda duka in haraka ne ta wani sana'a ta wani waye a ga yadda za a yi adjusting a gyara a gani dai a tsawon shekara guda komi ya ƙare kenan. Shi yasa aka buɗe wannan tazara. To sai dai yawo bata yi komai ba a tsawon shekaran nan. Tsawon shekaran nan sun sa ido ne suna kallon nasaru suna nema su tarwatsa ƙasashen mu. Ba su zo ba suka kausasa harshe a game da waɗannan ƙasashe na nasaru, ba su hana su ba zawa taron su, kuma ba su hana su ba tsoma baki a cikin duk al'amuran da yake faruwa a cikin waɗannan ƙasashe. To wace irin tahiya za yi? Sai da yawo ba ta 'yan Afirka ba ce yanzu, ba ta 'yan Afirka ba ce. Ba su zo ba suka kira ƙasashen IAS suka ce su tashi na musamman su ta IAS a zamna a ga yadda za a shawo kan al'amarin. Ku IAS me kuke so? Wani reform kuke so a kawo? Wani canji kuke so a kawo? Mu muna so a kori turawa kar su shigo. Babu wani zancen birje da wani bature zai sa, mu za mu sa. Babu zancen katsalanda a hudda haraka ta wani siyasa ta wani waye, zancen wani juyin mulki haka wata ƙasa, wannan bai shahi sai yawo ba. Abin da ya shahi sai yawo shine haraka ta zirga-zirga na sana'a da saura, kawai ta tsaya a haka nan yanda aka yi creating kinta, yanda aka gina ta. Wata ƙasa ba za ta tsoma bakinta ba bisa kan sha'ani na siyasa ta wata ƙasa. To wannan in kun amince da wannan, tsawon shekara guda ana tantamana sannu sannu a ga hanyar da za a wannan, shikenan. Abin da ya sa muka fita, kun ce za ku kawo mu yaƙi. Nasaru sun zo sun yi tasiri a cikin wannan ƙungiya wadda da aka gina ta ba dan nasaru su yi tasiri ba ne, dan an Afirka su amfana ne. A tsawon shekara 50 da aka yi sai yawo da aka ce tattalin arziki, menene tattalin arzikin da suka kawo? Ko wannan kuɗin mu na sai yawo ba mu da. A shekara 50 ba a yi kuɗi ba, wani tattalin arziki ne za a yi? A shekara 50 babu wani bridge, babu hanyoyi masu kyau, menene za a yi? To ina amfaninta? Shekara 50, ha, an ce economic blocks, ha, bloc economic, me aka yi? Ba abin da aka yi sur le plan économique, sur le plan infrastructurel, ba abin da aka yi bisa kan infrastructure, ba abin da aka yi. To shekara 50 ba mu tai ko ina ba. Union European haka suke, ku je ku diba hanyoyin sayan da suke, ku je ku diba yadda kasuwanci ke tsakanin su, zirga zirga, an yi hanyoyi, an yi autoroute, an yi kaza, mu babu komai. Shekara 50 dole sai an yi reform. To wannan shekara guda da ake ba da dan aje a yi ta nazari ne a gani hanyar da za a yi a shawo kan al'amarin, ko in akwai wani sauyi, ko kuma kasal kafin ta huta bisa kan yadda za a yi hulɗa bisa kan kaza kaza a cikin salim alim da aminci da komai, sai a rabu. Shekara guda kenan za a bata na nazari in tana so ta dawo bayan korafin da ta yi, in an ji korafin ta kuma an biya mata buƙatar ta kenan. A tsawon shekara guda ana tantamnawa, ba su yi komai ba sai abin da tura suka ce.
Taw kuma yanzu wannan tura dama suna amfani da sai yawokin ne don su ci ma gurin su na ci gaba da mallakar waɗannan ƙasashe na Afirka wanda ba sa wayewa, wanda duk karatun da bakin mutum zai baya wayewa. Wani dakuta, wani professor duk da za a kawo a sa shi a cikin wani abun, komi ba za gane ba. Daga ya ga nasara, kowane irin nasara ne in zo zai musu tasiri. Taw yanzu ku diba ku gani dai yanda ga sanan horon shi da karhi da yaji, 'yan Najeriya suna ji suna gani za a kai musu sojoji. To wannan Mahadi Shehu ya zo ya yi bayani. Ku je sama X, shine Twitter. Duk wanda yake so, wanda yake da Twitter account X, ku tahi saman shi, za ku ga wannan bayani. Ku sa Mahadi Shehu. Mahadi Shehu ya ce end of denial, ya ce commencement of French military deployment in Nigeria, ya ce le commencement du déploiement militaire français au Nigeria. Abin da ya rubuta shine a bisa kan daga kun buɗe za ku gani, commencement of French military deployment in Nigeria, shirye-shiryen kai sojojin Horanshi a Nigeria. Ya ce last week Chief of Defense Staff denied any plan to establish French military bases in Nigeria. To ya ce wannan ƙarya ce. Ya ce satin da ya huce Chief of Defense Staff ya yi deny, ya karyata cewa wai a babu wani sojojin horon shi da za a kace. To ƙarya ce, gashi a talabijin an nuno, gashi abin iya yawo a bisa kan social media. Ya ce sun zo za su taya su da makamman da kayan aikin su, wai kayan aikin su kenan. Faransai su ba za su shiga ba teran wasu 'yan Najeriya ne za a ba. To ku je ku sayo makamman man, dole sai sojojin sun zo. Ku je ku sayo makamman yanda mu muke sayowa daga Rasha, daga Turki, daga Iran, daga ina ne. Ku je ku sayo mana. Ba Rasha ba kuka tahi, isu gaba tahi Rasha ba, dan mi ba aka ba sojojin Rasha? Horon shi ta hana su da America. Dan mi ba ku kawo ba makamai na Rasha? In ma training ne, 'yan Rasha su muku training su tahi. Ba 'yan Rasha ai ko a Niger ba su da base. Nan ƙasashen mu ba Niger babu wani base guda ko na wani soji babu. Wanda suka zo training za su yi, in suka kare training su tahi, ba base ba suka zo su yi establishing a Niger. Dan ku gane da haka, Niger, Mali, Burkina Faso, babu wata ƙasa ta Turai wadda take da base, military base babu. To yanzu gashi nan suna ta denial, gashi abin a social media iya yawo. To gashi nan dai, last week Chief of Defense Staff denied any plan to establish French military base in Nigeria. To ƙarya ce. To sai shi Mahadi Shehu yake cewa perhaps soon after the Maiduguri, yanzu suna Maiduguri, sojojin horon shi suna Maiduguri, suna Maiduguri kamar yadda kuka gani ana yawo a cikin social media. 'Yan Maiduguri, ku ƙara confirming, ku ƙara ku tayi ku didiba mu. 'Yan Najeriya suke confirming, ku mun confirming, ku diba mu da kyau, muna bibiyar abubuwan ai. To shine perhaps soon after the Maiduguri deployment, French military may be deployed to Sokoto, Zamfara and the Birnin Kebbi. Daga wannan, daga Maiduguri za a yi wannan kinsu, za a yi deploying kinsu, kuma za a yi deploying kinsu su tahi Sokoto, Zamfara da Birnin Kebbi, wai dan su tahi su tsare mahaka na tattalin arziki da za su yi, yanda za su taimaka ma 'yan Lakurawa. Maiduguri za su taimaka ma Boko Haram. C'est stratégique, c'est stratégique. Maiduguri da suka tayi za su taimaka ma Boko Haram kamar yadda sun saba ba su kuɗi a Lake Chad. Za su tayi yanzu su ba Niger da Chadi matsala, saboda Chadi ma ta kore su. To yanzu Sokoto kuma za su zo su ƙara ba Niger matsala. Les 6 mois là kenan su gani sun ƙara destabilization waɗannan ƙasashe da waɗannan sojoji nasu da za su kawo. Don haka 'yan Niger, mu tashi da kanmu. 'Yan Najeriya, arewacin Najeriya ake so a tarwatsa. Wallahi wannan magana da kuka ji, Bola Tinubu, wannan alaƙa shi da Macron, Macron ba abin da yake so a yau ya ga tarwatsa ƙasashen IS, kuma ta ga hanyar Tinubu yake so ya yi wannan abin. Tinubu kuma babu ruwan shi da arewa. 'Yan arewa su suka taimaka aka zaɓe shi, amma yanzu kun ga ya baɗa muku kasa ido, Muslim Muslim ticket. Malaman da suka je suka sa hannu aka zaɓi Tinubu, wallahi ku tashi, in ba haka ba kun ci amanar Najeriya. Sanatoci da gwamnoni na arewa, wallahi tarwatsewar arewa ce an téléchargement. Tarwatsewar arewa ce, arewa ce take nema ta tarwatse, saboda ana so a yi amfani da arewa a tarwatsa Niger, kuma arewa ta tarwatse, saboda ga an shiga conflict da Niger da arewacin Najeriya, ko mun ya collapse, babu economy, ba komai. In ya so su Yarabawa da kudu su yi ta dariya su, mu ne za mu ci junanmu. Duk inda aka tarwatsa arewa, Niger ta tarwatse. An tarwatsa Niger, arewa ta tarwatse. Boko Haram ina ya fara affecting Niger, kuma har yanzu duka muna dealing tsakanin mu da Nigeria kin da Chadi. To don haka 'yan Najeriya, ku tashi, wallahi ku huto da fifi, kar ku yarda da wannan abin, ƙarya ce. Gashi nan dai kuna gani an ce suna Maiduguri. 'Yan Maiduguri, ku huto ku confirm. Duk wani wanda ku gani mai jan kunne da kayan sojoji da sauransu, yanzu ko an civil suna nan, DGSE Française tana nan A cikin Najeriya, kamar yadda General Abdulrahman Tiani ya ce suna kai kawo tsakanin gashi da suna Sokoto, Abuja da waɗannan guraren duka suna kai kawo. Don kenan ya kamata mu tashi da kanmu. Wannan zance na zawa sojojin Faranshi tuni suna Najeriya, gashi nan dai ku je ku diba X kin wannan na Mahadi, Dr. Mahadi Shehu, ku je ku diba abin da ya faɗi. To wace perhaps after the Maiduguri deployment, French military will be deployed to Sokoto, Zamfara and Birnin Kebbi. That's true. To ku je ku diba. To Allah sa mu dace. Zan dakata daga nan. Da haka wannan 'yan Najeriya, ku tashi da kanku. Alhamdulillah, na ga malamai da yawa da sanatoci na Allah kamar irin su Indimi da suna Ja'atu da su Menjo Almustafa suna iya gwargwado. To wannan magana ta sojojin Faranshi, kuna ji, tuni ma suna Maiduguri. Ku je ku ƙara bincika mu ga wannan X da na baku na Mahadi Shehu. Duk wanda yake so ya je saman X, Twitter, ya sa Mahadi Shehu ya karanta wannan ababen da nake faɗi. Shi Mahadi Shehu ya je ya binciken shi. Da yawa masana na Najeriya sun huto sun yi bayanan wannan, kama su Professor wannan Yusuf Usman, duka sun yi bayani. Kenan ba ƙarya ba ne, abubuwan na sojojin na Faranshi suna nan kenan Maiduguri. To Allah sa mu dace. A ƙara bincikawa. Kun ga wannan bidiyon da yake yawo, ga sojojin Faranshi nan bayan shi, shi Chief of Defense Staff na Najeriya. To Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu daga sharrin waɗannan Turawa. Wannan wata 6 da sai yawo ce ta ƙara, babu ruwanmu da su, amma sai mun taka tsantsan a cikin wannan watanni 6. Ba za su ba sa so Faranshi ba ta so mu huta ne mana. Dole ne sai sun yi ƙoƙari su ga sun yi destabilization ƙasashen waɗannan, su gani dai an dawo sun ci gaba da mallakar mu, sun ci gaba. Sai dai yawo baki baya tasiri a cikin ta nasaruci. Tinubu babban bawa ne, suna da fayil kin shi, ba yanda zai yi da su. Dan haka ba zai iya bace ma Faranshi abu zai ka sojoji ba, zai ta dubara. To 'yan Najeriya, ku ka dora shi, wallahi ku ɗauki mataki a game da shi. Zancen ƙarya na ƙaretawa shine Mahadi Shehu ya ce end of denial, end of denial. Donc vraiment wannan ƙarya da gwamnatin Tinubu take, kalmiyar da ita. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.